To madalla masu sauraro, mama gida gida, maman 'yan sanda, maman sojoji, maman cikin kuratandu. To masu sauraro, za mu ɗora a shirin namu na gaba inda muke tare da bazawara mai surfe mai zazu. Eh, bazawara mai. To a shirin da ya gabata mun ji inda aka tsaya, inda aka yi ki gaban 'yan sanda. Ko? Aka ce za a yi bayanin zancen ana ta magana dai za a kai ta asibiti a duba lafiya ta, 'yan sanda a nan suna magana cewa idan ma za a haɗa ku gida ɗaya, kamata ya araba. Me ci gaba da faruwa a wannan guri?
To Anta Asma'u, abin da ya ci gaba da faruwa a nan, shi dama na gaya miki shi mai gidanmu bai tafi da ko naira 5 ba saboda ya ruɗe shi, in ya gansu ma kiɗima ike. Da ƙyar da ya ci so ni muka zo dama. Shikenan aka ce a je a siyo maganin sauran nan, na fito da kuɗi na bayar, da aka dawo da canji na ce shi ma ya je ya sha fiya wata. Anta Asma'u, A an ga hajiya da uwar kuɗinta.
Hajiya da uwar kuɗi.
Aka yi zancen tafiya asibitin nan, nan ma na zaro na ce a tafi. Sai cewa aka yi kawai ai a ciro ni daga wannan bayan kanta a dawo da ni gefe a yi sulhu. Sai aka rinka cewa a'a, ai kai daman bai kamata da wannan baiwar Allah da wannan ka haɗa su gida ɗaya ba, ita wannan amaryar tun da kana son ta kawai a raba musu gida.
Aka yi sasanci.
Aka yi sasanci Anta Asma'u, ana sasancin nan duk yan unguwa da aka ji ai uwar gida ta zo ta ebo motar yan sanda an tafi. Dama na ga miki Anta Asma'u shi bayi da abokin faɗa a layin nan gaskiya. Aka biyo mu mota guda.
Aka yi muku kara.
Eh, aka biyo mu mota guda, a je a dawo, a je a dawo. Anta Asma'u, sai da muka kai ƙarfe 1 dare a wannan police station.
Me ya ja haka ne?
Da dai an so a waƙafe ni. Da dai suka ga abu mai sulhuntuwa ne aka sulhunta. Anta Asma'u, muna shigowa mota da ni da ita na ce wallahi idan muka koma gida kika sake min rashin mutunci irin wannan, ki ce wai gida gidan ƴaƴanki ne, ni ai aure na zo yi, ba ruwana da ƴaƴanki, ƴaƴa tunda Allah ya baki ubangiji ya shirya miki, ni ba ruwana, kika hana ni rawar gaban hantsi a gidan nan kina cewa gida gidan ƴaƴanki ne, ko kuma ki hankaɗa ni ki je ki kona ni ki naka sari. Na ce dukan azaba zan miki, mu sake komawa kuma a kuma kashe kuɗin in sake dawowa. Eh, na ce in dake ki in daki kuɗi na, ba abin da imin zafi.
Wanda ke kashe ki.
Eh, wanda na kashe. In ga miki Anta Asma'u, muna dawowa gida sai ta fara mun wani annadamu, wani wallahi wuyan nan nawa inda kika hankaɗa ni. Na ce ai duk ke kika janyo, ke kika janyo. Na ce ba abin da ni imin zafi. Suka je wani ɗan ƙwarzami aka naɗo mata hannu dam da bandeji. Aka zo gida da safe yan magulmata aka zo ana cewa a'a, wancan abin da ya faru kenan. Babanta ya ce wallahi ita ta janyo, ai tun lokacin da ake auro mata kishiyoyin da za ta zauna lafiyan da su bata zauna ba.
Wanda ya riƙa faɗa.
Eh, babanta ya ce Allah ya min albarka, shi yanda nake kula da ƴaƴanta ma ba ta kula da wa'annan ƴaƴa. In za ta haƙura mu zauna lafiya, to in ba za ta haƙura ba fa duk ran da fa aka ce an hankaɗo ta an ba ta ticket, shi fa ba abin da imai zafi. Muna zuwa gida na ce mai gida, na ce to kaga daga kan kuɗin maganin sauran nan har transport ɗin mota da na magani, na ce miƙo su. Ya ce ai hajiya ba matsala, Allah ya albarka, ai kin fitar da ni kunya.
Gida.
Eh, in ji mai gida ya ce da biki wannan dabara ta tafiya da kuɗi ba, ai ba za a wannan ba. Daman na gaya miki Anta Asma'u ni din sai a hankali, ba yaban kai ba. Daman da na gare tabbas din tafiya ta zo tafiya, Anta Asma'u, ai wani wanka na ja na musamman.
Na musamman.
A wanda A gaskiya na manyan hajiyoyi, wanda ni ma daga nan din sai da aka sara mun gaskiya.
Na manyan hajiyoyi. Da kyau.
Sai da suka sara mun. Aka dai sasanta Anta Asma'u, muka dawo gida, ita dai bata samu daurin gindi ba. Ya fa ƙara zaunar da mu ya ce shi fa ya rantse da Allah duk matar da ta sake kai shi gurin yan sanda a bakacin aurenta. Nace ni fa bazan kai mace gurin yan sanda ba, kuma ni bazan yadda a nakasa ni ba, tunda koda da na tsaya ta tura ni a wannan murhu. Ƙarshen ta dai Anta Asma'u ko an je gurin yan sandan sai dai a buga a kwashe ina gadon asibiti.
Gaskiya.
Na ce to gara ita jikinta ya gaya mata, ni ba zan kona ta ba, amma gara dai in dake ta da duka jikinta yayi laushi. To Anta Asma'u sai yaranta suka rinka cewa gaskiya wance ki daina takalar wance, kin ga fa ita fa ba fa ƙyale ki za ta yi ba. Ni da ma Anta Asma'u magana ɗaya biyu kawai in ma zagi kake min sai in kai ma naushi a baki, sai dai ka furzo jini kawai kaga yana zuba, ni kuma sai in ci gaba da tafiya. To kin ga faɗa ya mutu.
Gidan dambe.
Faɗa ya mutu. Shikenan Anta Asma'u ta zo ta yi jinyar ta. To daman a waccan tafiya da ta yi an kawo wani man shanu da na Soya, idan muka zo cin abinci sai in zuba a gabana.
Eh?
Eh.
Tare kuke cin abinci?
Eh, tare muke cin abinci gaskiya.
To me yasa kika haka? Ba mugun hali bane?
A'a, Anta Asma'u, ba mugun hali bane. Ai ita ya kamata ma ta tsaya ta bani a hannunta, tunda ita ce uwar gida, ko me aka kawo ai a hannunta ne. Ta tafi ta zube min 'ya'ya da miji, Anta Asma'u, akan kishi. Ni ko na bata wannan man shanu anya, sai in zuba a gabana, sai ta gauraye, in ce kar a kuma, kar a kuma, kar a kuma, dan gudun samun matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi kenan, Anta Asma'u.
Dama an kana taron masallaci.
Eh, na ce don Don gudun samun matsala in kai miki, Anta Asma'u dai, to sai ta daina gaurawa, sai ta ce dan Allah da Annabi ne ma ki dan ɗigo a gaba na.
Ta kasuwa wata rana.
Sai na ce gaya masa shi ya ka, tunda duk zaman sa muke. Ai wannan ma na sare, na ce wannan ni na mai wahala na soya shi, na ce gaya mai, gaya mai a kawo A kawo mata nata.
Sabon zuwa.
I na ce ke ma ina kin aka ka ina ji zan ce ki san mun, sai in ce ki san mun. Shi kenan, Anta Asma'u, aka ci gaba da tafiya. Daman ai a baya na gaya miki ana kawo mana naman miya. To idan za ka yi mai da yaji abinci da rana, sai ka bar wa mai na dare. To wa'annan 'ya'ya fa da na je na ɗauko su, ta nemi mu haɗa kai mai musu azaba, na ce babu ruwana, ba abin da idame ni.
Sai wani dan
Eh, na ce kuma Anta Asma'u ita ma gana ta 'ya'yan, na ce ni ba abin da idame ni. Farin cikin mai gidan bai hana mu ci ba, bai hana mu sha ba, duk bukatun mu ya ɗauke, kuma a kasa kwantar mai da hankali akan 'ya'yansa. Na ce a'a. To wannan nama idan ran girkinta ne za ta yi mai da yaji da rana, idan ta dafa shi da daddare sai ta kwashe miya, sai ta kwashe wannan tsokoki, ta ce na 'ya'yanta ne. Wa'annan 'ya'ya da aka zo nan na taho da su, sai dai a danka musu ƙashi. Sai na ce a'a, na ce kin ga idan kika ce wannan naman na yau babu tsoka sosai, a bar wa yaran nan tsoka, mu mu ci ƙashi. Na ce duk ba ni da matsala da ke. Na ce amma wallahi ki ce wai zaki buɗe min ido a nuna wai komai na 'ya'ya ne. Na ce kawai a kasa su ma 'ya'yan su ci ƙashin, kowanne a haɗa mai da tsoka. Anta Asma'u, wannan ɗa da nake ce miki an haife shi bakwai ni, ya zo waje na ya rarrafo, muna cin abinci, sai ta ɗauki tuwo da zafi ta lakuta mai a baki, sai kwaɗa ya tsanyare da ihu. Kin ga jikan gida kenan. Wallahi Anta Asma'u ta ƙona mai baki. Sai ku na miƙe tsaye, in gaya miki, na fara zazu, na ce akan me? Na ce akan me? Na ce me wannan mala'ikan Allah ya? Wallahi ban sani ba, ta bi ta diriri ce, wallahi ba da gayya na yau na aka yana ta hankoro. Na ce kina cewa su ƴaƴanki su ne iyayensu. Na ce ita Allah ya bata ɗanta namiji, ai shi ma wataran zai zama babanta. In ga miki, Anta Asma'u dai ta fara matsawa wa'annan ƴaƴa lamba. Ta fara matsawa wa'annan ƴaƴa lamba, tana matsa musu lamban nan dai aka ci gaba da tafiya. Anta Asma'u, ni kuma ni ce duk wani abu na bukatun su zan sa mahaifinsu yayi musu, duk wani abu na buƙata na ƴa mace. Shikenan sai ta ce wannan kashi sai dai mu ci. Sai na ce to kawai sai dai araba da yara da manyan, kowa ya ci kashin. Tam aka yi haka, ashe ita dai wannan abu duk dai baya mata daɗi, baya mata daɗi. Aka dai ci gaba da tafiya, Anta Asma'u, haka shi dai yana ta shi min albarka, yana ta shi min albarka. Ana haka sai mahaifinsa ya fara rashin lafiya.
Shi mai gidan nan.
Shi mai gidan namu, ashe ma an aiko masa ya rasu. Shikenan ni na tafi unguwa, da na da sai na zo na tarar da na cewar ya tafi. Sai na je na samu mamanmu, nake cewa kin ji, kin ji, mahaifinsa ya rasu, ai mu ma bai kamata mu zauna a gida ba. Sai na ce mata za mu shirya mu tafi. Sai ta ita bai bada kuɗin mota ba, bai yi waye ba, ita ba za ta ba. Na ce ni kam da alheri. Sai na ebo innan 'ya'ya Muka tafi, muka batta, muka je wajen satin mu ɗaya sannan muka dawo.
Kuka tafi. Ita bata je ba.
Gaskiya a lokacin dai bata je ba, amma dai babanta ya je. Gaskiya babanta ya je. To da dai muka dawo daga wannan police station ake ta wannan abubuwa, sai akwai wata ƙanwata, Anta Asma'u, na ɗan yi waiwaye kaɗan, sai ta ce mata wance kin ga wannan tunda tana son yaran ki, ku haƙura ku zauna lafiya. Sai ta ce ai ita wallahi ko za ta tafi tsirara fa, ita fa daga ita sai mijinta, daga ita sai mijinta. To shikenan dai daga nan dai muna nan muna nan, sai wata tafiya ita ma anan ta kuma kame mai gidanmu. Shikenan na nuna mata fa a tafi da ni, ta ce ita ba haka ba. Shikenan na ce to kawai yayi haƙuri yayi tafiyarsa. Anta Asma'u, da ya tafi can ya haɗu da wata 'yar matsala, ya haɗu da ita wata 'yar matsala, tunda duk abokanan tafiyar tasa kowa dai sai a hankali, yana musu wa'azi, yana musu nasiha, sai suka nuna kawai tunda shi ustaz ne shi ma bari su yi maganin sa. In gaya miki, Anta Asma'u, nan ma dai suka haɗa shi da wata.
To.
Ya je ya kwaso mana babban tsaraba. Yana zuwa gida, Anta Asma'u, sai jinya, sai jinya, sai jinya. Ita wannan mai 'ya'ya, Anta Asma'u, sai jinya, sai jinya.
Amma me ya same shi shi ɗin?
Wallahi Anta Asma'u, wata tsaraba ce, ciwon sanyi gaskiya. Ciwon sanyi ya je ya kwaso mana. Shikenan Anta.
Asma'u ya je ya kwaso wannan ciwon sanyi na ƙarshen. Ya zo da ya zo gida ciwo sai ciwo, ciwo sai ciwo, sai na ce kaga ba za ka zauna da ciwo a gida ba, dan duk ya kwakwabe a lokacin. Sai ce to yanzu me nake ganin za a yi? Su kuma wayannan abokanai da suka dora shi a keken bera ba wanda zai, sai suka rinka dariya suna Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Anta Asma'u ni dai bai ɓoye mun komai bai ce kin ji kin ji. Na ce to Allah ne ma ya jarabce ka ya so ka da rahama da ya dora maka wannan ciwon, in ba dan haka ba da sai ka ci gaba da yi. Allah bai jarabce ka ba. Sai ce min yanzu me nake ganin mafita? Na ce mafita a tafi asibiti a je a auna ka. Su kuma a nan ma mutane gani suke wani jifa aka yi masa a gurin aiki. Anta Asma'u ita idan na ce ta zo mu je a ɗaga shi a yi mai abin da ya dace, sai ta ce ita babu abin da idame ta, ai bata aike shi ba. Sai na ga Anta Asma'u so da ƙauna bai ce haka ba.
Gaskiya.
Ni kuma dai in je duk abin da zan iya yi in masa. Sai muka tafi kawai aka kai shi asibiti. Da aka kai shi asibiti aka yi gwaje-gwaje, aka ce ga abin da ya same shi, ga abin da ya same shi, wannan ciwo ya riga ya bi jinin jikinsa.
To.
Sai aka ɗora shi akan magani. Ni daman a lokacin wani mu'amalar aure kawai sai na nuna masa a haƙura da ita sai ya samu lafiya. Daman Anta Asma'u ai na faɗa miki ni ma daman ɗin dai sai a hankali lafiyar ta, tunda ni ma a lokacin gaini nake gani. To ita kuma in gaya miki, ita wannan uwar gida namu ashe ita ma ta samu.
Wato ta ci gaba kenan.
Ita ta ci gaba. Ta ci gaba. Ni aka auna na asibiti, aka auna ta, aka auna shi, aka ce ni ba ni da shi amma su biyu suna da shi. To magungunan su iri ɗaya ne, allurorin su iri ɗaya. Daidai daren da za a tafi asibiti da ni, to sai ya zo ya fara samun sauƙi. Mu dai a gari ba mu faɗa muka ce ga asalin wannan babbar tsaraba da ika mana ta ciwon sanyi ba. Sai dai aka tafi a jifan aka yi masa. Ita kuma mamansa daga can ana ta dai kawo masa magunguna a haka, su rubutu su wa duk dai mu dai muka ci gaba da yi. To har ma dai ya zo ya kawo matakin da isa mu sauƙi dai aka dai ci gaba da rayuwa. Kin ga Anta Asma'u a lokacin nan ai da mun yi wannan tafiya tare, ai kin ga ba zai je samo mana wannan babbar tsaraba ba.
Ƙwarai kuwa.
Kin gani, dan Allah mata mu rinka wayewa, mu rinka wayewa dan Allah dan Annabi. Wai dan mijinka an tura shi wani garin dan ka bi sa ba wani abu ba ne ba.
Shi wannan ya nemi ku bi shi?
Ya nemi mu bi shi.
Shi ma ba ku ba?
Gaskiya ya nemi mu bi, ni ban bi shi ba a lokacin nan, ban yi wannan zazin ba dai. Na bi shi, shi kadai ya tafi kuma ya je samo mana wannan babban tsaraba.
To.
Shi kenan dai ana nan ana nan har ta zai kai matakin da ya zo ya samu lafiya. Ta kai matakin da ya zo ya samu lafiya, sai aka zo iban darbejiya a ƙofar gidanmu, sai ta ce ba za a iba ba.
To.
Da ta ce ba za a iba ba, sai na ce ai Allah Ubangiji ya sa tunda an dasa wannan abu a iba ya amfani da ita, mai gida zai samu lada. Na ce sai an iba, ta ce ba za a iba ba. Na sa yaro ya hau ya tsuntsunko ya tafi da shi, sai ta sa 'ya'yanta suka kamo yaron akan a dake shi a gidan. Sai na je na sa sakata. Ni dama Anta Asma'u aka faɗi ɗaya biyu sakata nake sa, ko a mutu ko a rai, saboda bana son munafukai da za a zo a rinka cewa ai ka zo ka samu mace da 'ya'yanta za ka fitar da ita. Kawai in sa sakata sai mun yi ma mun gama, dan ni in na gama ma nawa zazin shigewa ta ɗaki nake, a zo a yi ta magana sai in nuna muku ma bacci nake. Ita sai ta rinka faɗar yadda aka yi. Na ce na rantsi da Allah tana taɓa shi ni ma zan dake ta. Tunda ban ga abin da ya yi mata ba, ta kama ɗata da kani ma na dake shi.
Kika dake shi ko
Na dake ta. Da mai gidan mu ya dawo ya yi mana faɗa, ya ce ita ta daina abin da take ni kuma in daina sauran hannu. Ni Anta Asma'u ban iya wai ai ta bawa iyaye tukuici zage-zage ba, kawai sai dai a buɗa jiki magayi. Shikenan aka yi wannan da safe bata haƙura ba, ranar ma ranar weekend ne. Kawai in ga miki Anta Asma'u ina ɗakin mai gidanmu, daga ido da zan yi sai na ga 'yan sanda mace a kaina.
Me ya ja haka ne?
Wallahi Anta Asma'u ba mu tashi daga bacci ba, abin nan ya ci min rai, ya ci min rai. Na ce masa wane, ya ce kawai ki bi su ku tafi. Na ce i in bi su mu tafi. Na ce sai dai in saki na zaka. Na ce, ya ce na ce ki bi su ku tafi. Anta Asma'u ban karya ba, ban yi wanka ba, ban komai ba. A ranar dai ma sai da na hau wannan motar ofisa aka sa ni a Hilux muka tafi. Muna zuwa na je su ma nan na rinka zabure zabure, nan ma dai na da uwar kuɗi na na tafi, na rinka zazu. In ga miki aka rinka statement ana yi ana ƙara yi, in kalle shi in kalle ni. Anta Asma'u tun safen nan sai da muka kai wajen ƙarfe 8 na dare, ga yunwa.
To, biki ci abinci da kuɗaɗen naki ba?
Anta Asma'u ba zan iya cin abinci ba. Ai a ranar sai da aka kusan kai matakin da za a rufe ni, ashe ita already ta je duk ta gaggasu mai girma. Ta gansu, sai aka ce ai kawai idan aka zo ni ma duka na za a yi. Na ce kuma ciki ne da ni wata 4, duk wanda ya dake ne da kika akensa. Ni ma ubana wani babban mai daraja ne a garin nan.
Da ba aka bugo waya nan da ne maza maza na ɗauka, na ce mahaifina nake nema. Anta Asma'u, na ce ni ma ina barko shine ya bugo. Kawai su ma nan dai aka fara kakkama jiki, da an so a danna ni a turmutsa ni a cikin wannan cell. Aka banni akan kanta na wuna a nan. Anta Asma'u, raina ya ɓaci, sai na ce wa mijina na rantse da Allah ni abin da zan gaya maka ban shigo gidanka dan in tayar maka da hankali ba, tunda abin ya zo an gama zuba zuban gero da bado ba a ci nasara ba, yanzu za a rinka kana. Na ce ni gaskiya da mutunci na da daraja ta ba za a rinka kanu gurin su ofisa ba, gaskiya na ce ni ba zan iya ba. Da aka je ɗaurin aure na gaskiya na ce ba zan iya ba, kawai ni ya rabu da ni ya zauna da ita.
Kullum kuna hanya. Su ofisa aikin ga daidaito za su yi muku. Tunda duka ya ƙi ƙarewa.
Ai Anta Asma'u, ina ai sai a hankali. Ranar da su ofisa gaskiya so suka yi siram da ni, so aka yi ai ram da ni ranar, ni kuma Anta Asma'u na nuna ba haka. Aka zo aka buga aka kwashe, aka buga aka kwashe, muka zo yunwa Anta Asma'u jiri, ashe already ya mata saki uku. Nace masa ni fa ba zan koma gidansa ba, nace gudun matsala, nace wallahi idan na koma gidanka gaskiya ban san kalar dukan da zan mata ba, gara in mata dukan da za kawai a kai ta gadon asibiti, ana zuwa masu ofisa sun san laifi na, amma ba a rinka kana ana kama kama ba, tunda ban mata dukan da na nuna mata jiki ba za ta zo ta yi min wannan babban abin arzikin haka. Eh, da kaman ma an ce ana son a kai ni wajen mai girma alƙali.
To, kotu kenan.
Kotu kenan. Na ce aure ya kai ni kotu? Na ce Anta Asma'u ai wannan babbar magana ce, na haƙura kawai ni gara ya rabu da ni. Ya rinka ki zo mu tafi. Dama muna fitowa dai an kakkashe kuɗi, aka kakkashe magana, aka ce duk faran da aka sake dawowa sai fa an dangana da ni.
Da mai alƙali.
Da alƙali. Na ce to ni kuma haram haram ba zan iya ba, a je a ce min an yanke min sati 2 ko 3, ba zan iya ba Anta Asma'u. Sai na ce kawai na haƙura da wannan aure, tunda shi ba zai iya hana ta zuwa wannan waje ba, kuma wannan mulki.
Kuma ba ya ce a aurenta ba in zuwa duk ba ya faɗa ba ko duwar ta ƙara?
Eh, ai to a nan ashe ya mata saki uku.
Gaba ɗaya mata?
Eh wallahi ina fitowa raina ya ɓaci, ga yunwa ga jiri ga na aya mutsa, ba azahar ba la'asar ba magarba ba isha. Na ce kawai ni ya tafi, yayye da ni in zo in hau abin hawansa. Na ce kawai ita kuma ta taho tana wani ta ai ce matsa ki ban waje, ta ce wani ni ce fa ya zo. To da na gaba ya kore ta kawai ni din sai na ɗan ji sanyi, na je na haye kan mashin. Muna tahowa na ce a tsaya gurin mai shayi a karɓan min shayi, ciki ya kulle, wajen ko su Abdulhadi ne ban sani ba. A karo na biyu kenan Anta Asma'u muna zuwa muka tarar da babban yarsa ta zo daga ƙauye, ta rinka kuka, ta ce yanzu wance ku ne kuka je police station, mahaifin mutum mai daraja kullum ana hanya. Na ce mata ni ma yau na gaji gaskiya. Yana ba ta saki uku. Anta Asma'u sai ta ɗora hannu ta runtuma ihu, ta faɗi ta rinka birgima tana karkarwa, ai ni na zama aljana, a jikin kuka aka ɗauko ni.
Ita ɗin?
Duk wannan kuɗaɗe da ta kashe a kaina sai da na yi nasara a kanta. Ta rinka ihu tana birgima tana burburwa. Na ce kuma an sake ki sai me, sai ki tattara kaya ki ƙara motar ki mai.
Ko ba kan tsamiya.
Eh, na ce kawai aje, na ce aje a kuma zuba geran a gaba. Anta Asma'u ta yi kuka ta yi kuka har na ɗan ji tausayinta. Kawai ni da in ga miki na je na shige wanka, na ce aje a har haɗo min abin da zan farfaɗo. Aka har haɗo min, muka ci gaba da nairam da shi, muka ci gaba muka ɗora inda muka tsaya. Anta Asma'u ran da ta zo iban kaya ba sai suka zo da samari za a zo a dake ni ba.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
To.
Anta Asma'u sai wannan yar miji nawa mai bakwai ni. Sai ta ce mun wance, na ce am, ta ce wallahi gashi can ana shirya mitin a kanki, za a rufe gidan na a yi miki mutsiyacin duka. Na ce ni aka ce i, na ce miƙon hijabi, dukan da ba za ka rama ba.
Gaskiya.
A ina zan ganta an mata saki uku? Na ce ina. In gaya miki dama akwai shago a gidan, na shiga kamar zan ebo abinci, akwai ƙofa, na bulle na zurare na wani gidan, na je na wakafe na tsaya bayan kyaure ina kallon su. Bayan an gama tattara kaya aka rinka shiga ana fita ana nema na a cikin gida.
Ba kenan.
Ina zan tsaya Anta Asma'u? Aka rinka shiga ana fita ana nema na, an zo za a min dukan mutuwa. Na gudu in gaya miki na tafi wani gidan makwata, sai da na tabbatar duk sun bar unguwan nan, muka shigo gida muka sa sakata.
Shi kenan kin ga ba batun dawowa a ce za a jibge ki.
Eh. Eh, kin ga saki uku ya tabbata lahu a gare ta. Shikenan Anta Asma'u na zo na ƙara saita gida, na ƙara gyara gida, na ram da miji. Muna nan muna nan muna nan. Anta Asma'u sai ya ce to gaskiya na gaya miki yana da ɗan sarari. Sai ya ce shi a rayuwarsa yadda na tattara mai kan ƴaƴan nan nasa na riƙe masa. Gashi ni ban haihu da shi ba. Ko halin rayuwa. Anta Asma'u a cikin kadarorinsa sai ya ban wata kadara mai nauyi.
To.
Ya ce ba ma ya son kowa ya sani. Baya son kowa ya sani. Ya bani kawai in riƙe a gaba ko za ta amfani rayuwata. Shikenan Anta Asma'u muka ci gaba da wannan rayuwa, ashe ita wannan mata bata banni ba. Sai a je a yi wannan surkulle a zo a zuba inda zan tsallaka, idan sai aka rinka haɗa baki da masu ibar ruwa Anta Asma'u ɗan adam.
Ah, masu ɗiban ruwa a gida.
Eh, a zuba in gaya miki mutum idan ya zo sai dai ya je ya wakafe a wannan majalisa da na taɓa kwakulo shi.
Ba shigowa gida.
Ba shigowa gida, daga ya shigo sai zabure zabure.
Oh.
Ni kuma Anta Asma'u ina shiga ɗaki sai dai in ga mutum ya biyo ni.
Sai in ga gini zai faɗo bin. Anta Asma'u, nan ma ba laifin tsaye ba na zaune, ya ce in je ya sake ni.
Shi kuma?
Wallahi tallahi Anta Asma'u, ba laifin daga ni sai shi. Wane ka sake ni? Ya ce i ka sake ni, me na yi maka? Ba abin da kika min, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, karfa min asiri. Sai ce ai saki ni ma ya tabbata a gare ni.
Ke ma.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
Ni ma Anta Asma'u sai na ce to yanzu wa'annan yaran, ka san dai tunda ka ce ka sake ni, na ce ka maida ni ba za ka maida ni ba. Na ce wa'annan yaran daga kai sai su a barka a gidan nan, ai akwai matsala. Sai na ce ka yi tunani a matan da ka saki wa ka ji za ka iya rayuwa da ita, ni zan iya zama da 'ya'yan har kai aure.
To kafin ki zauna da su, mu kuma lokaci zai zauna da mu, sai dai a shiri na gaba.